Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nan kuma za mu ɗauki takaitaccen bayani dangane da buruje wanda suke hawa'i, buruje guda uku. Na farko akwai Jauza'u, sannan akwai Mizan, sannan kuma akwai Dalwu. To masu burujin hawa'i, wani shiri a DW shi abu naku. Na farko, kaukabin Utarid yana burujin Jauza'u, Jauza'u hawa'i ne. Abu na biyu, rana a halin da muke ciki tana burujin Jauza'u, Jauza'u hawa'i ne. Saboda haka akwai laha ta'thirun fi'ili alal jauza wal abraj al hawa'iyya, al mizan wad dalu kenan. Akwai tasiri wanda yake a aikace wanda zan zano mana shi ɗaya bayan ɗaya dangane da masu wannan burjai a jumalce baki ɗayansu. A cikin masu hawa'i, na farko wanda ya kasance man kana ya amalu fil ilan, wanda ya kasance abubuwan shi na sanarwa ne ko na tallace-tallace ne ko wasu abubuwa yake yi, wan nashar, da kuma yaɗa wasu abubuwa kamar wani bidiyoyi, kamar wani a tallace-tallace, ka ɗauki wasu abubuwa kai wani guri, wannan duka ya danganta da nashar. To fa hadha waqtun munasibun lin najah. A wannan 1 zuwa 21 ga watan da muke ciki, abubuwa za su samu amsuwa sosai. Waqt ne na lokaci ne na najahi dangane da masu burji hawa'i wanda ya kasance suna da nau'in irin wannan abubuwan da za a watsa abu wani guri a amfana da shi. Na farko kenan. Na biyu shine man kana ya'malu fil markabat wat tanaqqulat wa ma shabaha dhalika, wanda ya kasance yana aiki a fannin markaba. An ce markaba wasu jiragen ruwa, to in an ce markabat dukkan abubuwan hawa, sawa'un abu ne ake sufuri da su, mota, dabbobi da sauransu. In ya kasance fannin wannan ne nau'in shiga da fitan samun taro da kwaban kaya ne, wata naqulat, da kuma ɗaukan wasu abubuwa daga wani guri a kai wani guri. In ya kasance a wannan fannin kake, saboda zai iya yiwa burujin hawa'i ne amma kila ma niƙa yake, kaga ba abu ba ne na tanakkul, amma ya kasance kuma wani aiki yake na zaune, tela ne, kaga misali ba aiki ba ne yake na tanakkul. To kaga hawa'i ne, zai ji akwai labarin samun najahi da wasu abubuwa dangane da burjai hawa'i, sai ya ga shi nashi bai motsa ba. A'a, akwai nau'in irin yanayi kan da za su motsa dangane da masu burujin hawa'i. Abu na biyu kenan. Abu na uku, masu burujin hawa'i wanda suke dillanci ko akan sayan wani abu ko su shiga tsakani ba kuɗin su a ciki, su ciniki a kashe, wancan sallame su, wancan sallame su, za su samu abubuwa na alkhairi khilal hadhihi al-ayyam ko kuma hadhihi al-asabi, wannan 'yan satuttuka guda uku. Wanda masu wannan hawa'i, hadhihi fatratun ijabiyya, wannan fatra lokuta ne wanda suke ijabi, kamar kishiyar salbi. Ijabi a yanayin abu wanda yake positive kenan, ya'ani mai kyau, litatwir, na samun ci gaba, fi amalihi, cikin aikin shi, irin nau'ukan aikin da na zana kenan. Wa fursa, hada akwai damammaki na wasu wanda za su samu wasu alkhairai sosai, li shira'i sayyaratin da gyaran mota da kake da, ko abun hawa, ko sayan sabo, duka za a iya samun wannan dama. Kaunu shams fi burjil jauza, kasancewar rana za ta ba su a yanayin tasiri na kasantuwar ta a burujin hawa'i kenan, wanda wannan duka burujai na hawa'i za su samu wasu tasiri gaskiyar magana, wanda insha Allah in na zo bayani nari da hawa'i da ma'i da turabin, duka kowa za mu ɗauna shi iya shi kaɗai daban kamar da yadda aka saba. Wannan dai min babil fa'ida ne kafin mu je wancan darussa, saboda mun zo a ƙurarren lokaci kenan, kowa sai ya ɗan saurari nau'in a hawa'i yake ko a nari ko a turabi ko ma'i insha Allah. Nan ma za mu taƙaita a nan, sai mun haɗu a darasin gaba kenan. Salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.